ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan yabo da godiya da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah madaukakin sarki, magagin halittar mu, mamallakin mu, wanda shi yake gudanar da lamarin mu yau da kullum, shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Muna masa godiya. Yau ma ba mu iko za mu ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai albarka, littafin shari'a, wato muktasaru kitabin shari'a na al-imam al-ajurri, Allah Maɗaukaki ya ji kansa da rahama. Yau wunin Laraba, 18 ga watan Zulqada, hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1447, yayi daidai da nawa ga watan boko? 6 ga watan 5 2026 kirgin miladiya. Wannan kuma shine zamanmu na huɗu daga fara wannan littafi. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya datar da mu faɗan daidai, ba mu ikon aiki da daidai. A idan mu manta ba, muna cikin magana akan babin da malam ya ƙulla, ya sa masa suna babu zikir al'amri bi luzumil jama'ati wan nahyi anil furqa bal al-ittiba'u wa tarki al-ibtida'. Babin da malam ya kulla domin bayani cewa musulunci kullum abin da yake umartan al'ummar musulmai da yi shine haɗuwa, su guji rabuwar kai, kuma abin da zai ba su haɗuwar kai su guji rabuwar kai ɗin nan shine al-ittiba, bin alqur'ani da sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Abin da zai sa su rabu dama shine barin littafin Allah da sunnar Annabi. Dan haka su bi littafin Allah, kada su yi kirkire-kirkire, domin kirkiran wasu abubuwa a cikin addini shine abin da zai rarraba su. Addinin musulunci kuma baya so su rarrabu. Mun tsaya a gabar da malam ya kawo dalilai daga cikin littafin Allah alkur'ani wanda suke nuna wato Allah Maɗaukakin sarki ya hana mu mai halin waɗanda suka gabace mu, irin abin da suka yi suka rarraba a cikin addini, kowa ya riƙe nasa, ya bar asalin addinin da annabin ya zo masa da shi. To Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa sun rarrabu, kuma ya hana mu mu yi irin abin da suka yi. Shi ne malam yake cewa ƙala Muhammad ibn Hussein rahimahullah, fa'alamana maulana al-karimu annahum utu ilman فبغى بعضهم على بعض وحسد بعضهم بعضا حتى أخرجهم ذلك إلى أن تفرقوا فهلكوا. فإن قال قائل: فأين المواضع من القرآن التي فيها نهانا الله تعالى أن نكون مثله حتى نحذر ما حذرنا مولانا الكريم من الفرقة، بل نلزم الجماعة؟ Lokacin da malam ya kawo dalilai da suke nuna Allah madaukakin sarki ya zargi waɗanda suka gabace mu cikin al'ummomi saboda barin addinin Allah da suka yi, suka rarraba, suka kirkiro abubuwa suka sanya a cikin addinin Allah. To sai malam yake cewa a cikin waɗannan ayoyi, fa'alamana maulana karim, Allah majibincin lamarinmu ya sanar da mu annahum utu ilman, cewa waɗancan mutane fa an ba su ilimi, Yahudu da Nasara an ba su ilimi. Fa baga ba'dhum ala ba'd, amma sashi suka yi zalunci akan sashi, wa hasada ba'dhum ba'dan, sashi suka yi hasada akan wasu, hatta akhrajahum zalika ila an tafarraqu. Wannan zaluncin juna da suke yi da hasada wa juna shine har ya kai su zuwa ga suka rarraba, fa halaku, abin da yasa suka halaka. Abin da ke nuna rarrabuwar al'umma.
Yana daga cikin hanyar da ke sa mutane su halaka. Sai malam ya ce, fa in qala qa'ilun, idan wani mai faɗa zai ce, fa ainal mawadi'ul min alqur'ani, to ina wuraren kuma da suka zo a cikin alqur'ani allati fiha nahana Allah ta'ala an nakuna mithlahu, ina ne wuraren da Allah madaukakin sarki ya hana mu yi irin abin da suka yi? Yanzu mun ji malam a farkon maganar ka ce mana Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin waɗanda suka gabace mu da irin rarrabuwar da suka yi da hanyoyin ɓata da suka bi, kuma ya zarge su akan wannan, kuma Allah Maɗaukaki ya ce kada mu yi irin yadda suka yi. To sai malam ya kawo ayoyi da suke da alaƙa da zargin Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, akan hanyoyin ɓata da suka bi suka rarraba. To sai kuma yake kaddarawa yanzu tunda ya gama da waɗancan ayoyin da suke nuna abin da waɗancan suka yi ba daidai ba ne, Allah ya zarge su, to ina ayoyin da kuma aka ce mu ma mu kiyaye kar mu faɗa abin da suka faɗa? Sai malam yayi kaman wani yana tambaya ne, to ina ne wurin da Allah madaukakin sarki kuma ya ce kar mu yi abin da waɗanda suka gabace mu suka yi? Hatta nahdhura ma hadarana maulana al-karim min al-furqa, har mu nisanci abin da Ubangijinmu Allah madaukakin sarki ya tsawatar da mu akai na rabuwa, bal nalzamul jama'a, mu haɗa kanmu kada mu yi abin da waɗancan suka yi. Qila lahu, malam ya ce sai a bashi amsa. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki yana faɗa cikin suratu Ali Imrana, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku kiyayi Allah, haqqa tuqatihi, haƙiƙanin kiyayewarsa, wala tamutunna, kada ku mutu, illa wa antum muslimuna, face kuna musulmai. Wa tasimu bihablillah, ku yi riko da igiyar Allah jami'an gaba ɗayanku, wala tafarraqu, kada ku rarraba. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah madaukakin sarki yayi muku, idh kuntum a'da'an, yayin da kuka kasance maƙiya juna, fa'allafa baina qulubikum, amma sai Allah ya haɗa zukatanku, fa asbahtum, kuka wayi gari, bi ni'matihi, da ni'imar da Allah madaukake muku, kuka zamo ikhwanan, yan uwan juna. Wa kuntum, kun kasance, ala shafa hufratin, a gabar ramin, minan nari, na wuta, kuna gabar ramin wuta, fa anqadhakum minha, amma sai Allah ya tsamar da ku daga ciki. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tahtaduna, ko kwa zama shiryayyu. Waltakum minkum ummatun, lalle ne a samu wata al'umma daga cikinku, yad'una ila alkhairi, wanda za su rinka kira zuwa ga alheri, wa ya'muruna bil ma'rufi, suna umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkari, suna hane ga barin mummuna, wa ula'ika humul muflihuna. Allah ya ce irin waɗancan su ne masu rabauta. Allah ka sanya mu ciki. Wala takunu, kada ku kasance, kallazina tafarraqu, kamar waɗanda suka rarraba, واختلفوا, suka sassaɓa, min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu, bayan bayyanannun hujjoji sun zo musu, wa ula'ika lakum azabun azim, irin waɗancan suna da azaba wadda take wato mai girma. Waɗannan ayoyi da malam ya kawo tun daga aya ta 102 har zuwa aya ta 105 a cikin suratu Ali Imrana, a cikin ta Allah madaukakin sarki yana kiran masu imani, ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku kiyaye dokokin Allah iya kiyayewa. Wannan ayar tana daga cikin ayar da Abdullahi dan Mas'udin yake cewa ittaqullaha haqqa tuqatihi ma'anarsa an yuta'a wala yusa, ku bi duk abin da Allah ya ce ya ku yi ku yi, duk abin da ya ce ku bari ku bari, kar ku yarda ku saba masa ko sau ɗaya. Shi yasa ayar sai ta yi nauyi, ittaqullaha haqqa tuqatihi. Abdullahi dan Mas'udin ya ce an yuta'a wala yusa, a bi shi duk abin da ya ce ayi 100 bisa 100, duk abin da ya ce a bari a bari 100 bisa 100. Akwai wanda zai iya wannan? Babu. Imma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a cikin wannan al'umma ba wanda zai iya. Anas ɗan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce la yattaqillaha abdun haqqa tuqatihi, babu wani bawa da zai kiyaye dokar Allah haƙiƙanin kiyayewa yadda wannan aya take karantarwa, hatta yakhzana lisanihi, Har sai ya kame, ya taskance harshensa, ya kar ya sake cewa komai a rayuwarsa. Amma in dai zai yi magana, to sai ya saba. Haka Anas ɗan Malik yake faɗa. Saboda haka da yawa daga cikin malamai suka ce wannan ayar, ittaqullaha haqqa tuqatihi, wannan wurin magana ce da Allah madaukakin sarki a farkon lamari, amma sai aka shafe hukuncinta da fattaqullaha mastata'tu, saboda babu wanda zai iya. Ya zama da cewa duk abin da Allah ya ce ai kana yi 100%, duk abin da ya ce a bari kana bari 100%, wa zai iya wannan cikin mu, musamman irin wannan zamani? To duk yadda ka kiyaye dokar Allah madaukakin sarki ɗin nan, amma sai Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimuna, kada ku mutu sai kuna musulmai. Abin da ke nuna duk irin ƙoƙarin da kai a rayuwarka na kiyayewa dokokin Allah madaukakin sarki, in baka samu kyakkyawan ƙarshe ba, an samu matsala. Da haka ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimuna. In ka shekara 100 kana mutumin kirki, amma a ƙarshen rayuwarka ka zama mutumin banza, to wannan farkon ba zai maka amfani ba. Da haka Allah ce wala tamutunna illa wa antum muslimuna, kada ku mutu sai kuna musulmai, domin wal aqibatu lil muttaqina. To sai Allah ya ce wa atasimu bi hablillah, ku yi riko bi hablillahi, da igiyar Allah. Alhablu tunda ana faɗanta ana nufin igiya, saboda haka Bahaushe yake fasara hablullahi da igiyar Allah. Amma me ake nufi da igiyar Allah? Shi asalin alhablu ma yutawassalu bihi ila albughya, duk abin da zaka kama ya kai ka zuwa ga buƙatar ka, shi ake cewa alhablu. Duk abin da zaka kama ya kai ka zuwa ga abin da kake nema, albughyatu wa talab, to shi ake cewa alhablu. Shi yasa ake cewa wato mafaka da ake ba wanda ba musulmai ba hablu, wato al'aman. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa duribat alaihim dhillatu aina ma fuqifu illa bi hablin min Allah wa hablin minan nas. An sanya musu azilla, kaskanci, aina ma fuqifu, duk inda aka gamu da su ba za su zauna lafiya ba, illa bi hablin min Allah wa hablin minan nas, sai sun samu wata mafaka daga wajen Allah ko kuma wasu mutane suka ba su mafaka. Idan Allah ya ce a ƙyale su, to sai su samu tsira a lokacin, ko kuma aka kulla wata yarjejeniyar zaman lafiya da su a lokacin, sai su samu amana, sai su samu aminci. To alhablu a nan kaga al'aman, wato amincin da ake ba waɗanda ba musulmai ba lokacin da suka samu dama a wajen musulmai suka ba su wannan damar. To shi yasa magabata sai suka sha bamban wajen fassara me ake nufi da hablullahi a cikin nan wuri da Allah ya ce wa atasimu bi hablillah. Wasu suka ce hablullah a jama'a, ku riƙi haɗin kai, kada ku rarrabu. Al-imamu al-Baghawi da al-imamu Ibn Jarir Tabari sun kawo maganganun sahabbai da tabi'ai da yawa wanda suka yi ta faɗan wato mabambantan fassara akan hablullahi. Wasu suka ce hablullahi dinullah, ai wa atasimu bi dinillahi kenan, ku yi riko da addinin Allah jami'an gaba ɗayan ku. Wasu suka ce alqur'ani, wa atasimu bil qur'ani kenan, ku yi riko da alqur'ani. Wasu suka ce ahdullahi wa amrihi, ku yi riko da alƙawarin da kuka yi wa ubangijin ku cewa za ku bi shi, ku yi riko da umarce umarcen Allah kada ku saba. Duk wannan an fassara hablullahi da shi. Wannan irin tafsirin shi ake cewa wato ko ikhtilafin sabanin shi ake cewa ikhtilafu tanawwu, wato kowanne abin da ya faɗa gaskiya ne. Hablullahi, alqur'ani hablullahi ne, domin zai kai ka zuwa ga abin da kake nema. Mun ce alhablu ma yatawassalu bi ila al-bughya, abin da zaka kama ya kai ka zuwa ga abin da kake so. Duk wanda yake so ya kai zuwa ga tudun tsira gobe alkiyama, in ya riƙe alqur'ani zai kai shi, in ya riƙe addini zai kai shi, in ya riƙe haɗin kai zai kai shi. An fahimta ko? In ya riƙe alkawarin da yawa Ubangiji zai kai shi, in ya riƙe bin umarnin Allah zai kai shi. In ka haɗa waɗannan gaba ɗayan su ma zai ka ci duk abu ɗaya ne. Alqur'ani alkawarin Allah ne, alqur'ani addinin Allah ne, haka ne ko? Alqur'ani umarnin Allah ne. Kaga suna faɗan wani ɓangare ne na abin da ya wajaba kai riko da shi. To Allah madaukakin sarki duka yana riko, yana umartan mu da yin riko da alqur'ani, mu yi riko da addinin Allah, mu yi riko da alkawarin Allah, mu yi riko da umarce umarcen Allah, sannan kuma mu haɗa kanmu jami'an gaba ɗaya, wala tafarraqu, kada ku rarraba. Kenan jama'a, abin da zai sa kar mu rarraba shine al-ittisamu bi hablillahi, In dai ba a yi alitisamu bi hablillahi ba, to sai an rarraba, kuma Allah baya so a rabun nan. Abin da zai sa a tsira daga rabuwa shine al-itisamu bi hablillahi, riko da igiyar Allah, a riƙe alqur'ani, a riƙe sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a riƙe addini gam, kada a fita daga cikinsa. Sai Allah ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah madaukake muku, iz kuntum a'da'a. Wannan aya da yake ana an sauka ta sauka tana magana akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, su ake gorantawa. Allah yana ce musu ku tuna irin ni'imar da Allah madaukake muku, iz kuntum a'da'an, da ku fa abokan gaba ne, amma fa allafa baina qulubikum, sai hada zukatanku. Da gaba kuke da juna, fada kuke da juna, yakan juna kuke yi. Al-Ausu da Al-Khazraj, manya-manyan kabilun nan guda biyu na Larabawa da suke Madina. Wasu da yawa daga cikin malamai suka ce a kansu wannan ayat take magana, in kuntum a'da'an nan da su ake, saboda sun shekara 120 suna yaƙi tsakaninsu. Kabilu guda biyu na Larabawa ba su samu zaman lafiya ba sai da Allah Maɗaukaki aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hijira daga Makka zuwa Madina. Shine sai Allah ya ce fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya hada zukatanku. Ba wai haɗin baki ba, haɗin me? Zukatansu ne suka haɗu. Wannan yasa malamai suke cewa shi yasa in dai ba haɗuwan nan za a yi akan littafin Allah da sunan Annabi ba, to sunansa haɗin me? Haɗin baki. Shi ko ba inda zai je. Zukata ake so su haɗu, su a zama ƴan uwan juna na gaske. Amma duk inda aka yi wani taron haɗin kai amma ba akan littafin Allah ake ba, ba akan sunnan Annabi ake ba, to dodorudo ne kawai, ba inda za a je. Tun ba je ko ina ba za ka ga an watse. Abin da ake so shine kowa ya ƙoƙari ku koma kan littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abinda muka ga wani ya saba, sai muka ga yana da wata madogara da ya dogara da ita, mu fahimtar mu da tasa ba ɗaya ba ne, amma dai shi ma ba haka kawai yayi ba, akwai da Allah ma akwai wani da ya gabace shi da ya faɗi wannan, to sai mu masa uzuri, mu ce mu a fahimtar mu kuskure ne, amma wannan ba zai samu rabu ba kuma akai. An fahimta ko? Yanzu aka ga magabata na ƙwarai har suna samun saɓani akan wasu masail na aqida, amma ba sa rabuwa. Har aqida suna samun masail na aqida, amma masail na aqidan da suke da madogara, kowa ya fahimci wani abu ne a cikin wata ayar Alqur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma ba son rai ba ne, ba son rai ya bi ba, a wani dalili ya bi, kuma dalilin zai iya zama dalili. Amma dai da yawa daga cikin mutane, malamai magabata suna ganin cewa wannan ɗin ba daidai ba ne, amma dai shi yana da wata madogara da yake ganin daidai ne. Ana samun saɓani a wajen magabata na hatta a wajen aƙida. Magabata na ƙwarai duk sun haɗu akan cewa za a yi busa wanda mutane za su mutu, kuma a yi busar da za a tashi mutane. Amma malaman kirki ɗin sun yi saɓani akan busan nan, guda biyu ne za a yi ko guda uku. Wasu suka ce biyu ne, wasu suka ce uku ne. Wannan ba aƙida ba ne? Aƙida ce. Wasu suka ce akwai busar da za a yi nafkhatu faza, akwai nafkhatu sa'iq, akwai wadda za a yi mutane kawai su firgita, sannan kuma sai a zo a yi wata wadda za su mutu, sannan nafkhatul qiyam kuma sai a yi busar da kuma mutane za su tashi. Kaga ka hada guda nawa kenan? Guda uku. Kaga saɓani ne nan kuma akan aqida ne. An fahimta ko? Ka ɗauki abin misali akan ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai ganin Allah Maɗaukakin sarki wanda Allah ya keɓance wa ‘yan aljanna su kadai. Wannan duk Ahlus sunna sun haɗu a kai. Mu'tazila suka saba da wasu daga cikin ma'abuta bid'a, suka ce ba a ganin Allah a duniya, ba a ganin sa a lahira. Amma Ahlus sunna duk sun haɗu akan cewa ana ganin Allah a gidan aljanna, saboda tabbatan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ma ayar alqur'ani ma. To amma sun yi saɓani, shin akwai wani ganin Allah madaukakin sarki da gama garin mutane za su yi a filin tashi alkiyama, wanda shi wannan baya cikin ni'imar da aka ce za a yi wa 'yan aljanna?
Kaga wannan shi ma saɓani ne na me? Na aqida ne. Saɓani ne na aqida. An fahimta ko? Haka nan zaka ga cewa an yi saɓani akan shin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah ko bai ga Allah ba. Shi ma wannan saɓani yana na cikin Ahlus sunna. Amma ba su fitar da waɗanda suka saba, waɗancan ba su kori waɗancan addini ba, waɗannan ba su kori waɗancan addini ba, waɗannan ba su kori wannan a sunna ba, waɗannan ba su kori su a sunna ba. Akwai manya-manyan masail na aƙida wanda su ne ba a ɗaukan saɓani a kansu. Amma akwai furu' na masailul aƙida, rassa. Kaga yanzu duk an yadda za a ga Allah, to amma akwai wata juz'iyya, wani ɓangare kuma na ganin Allah aka yi saɓani a kansa. An yadda akwai busar ƙaho, amma akwai kuma wani fassara da aka yi akan adadin. Haka nan in ka zo maganan auna ayyukan bayi, mizani, me za a auna, nan ma akwai maganganun Ahlus sunna. Wasu suna ganin cewa abin da za a auna littattafan ne, wasu suna ganin cewa a'a, aikin ne za a mai da shi jiki a ɗaura shi a mizani. Wasu kuma suka ce a abubuwa uku za a gwada: za a gwada littattafai, sannan aikin za a mai da shi jiki a gwada shi, sannan shi ma mai aikin za a ɗora shi a mizani, gwargwadon imanin ka, gwargwadon nauyinka. Duk wannan yana na a cikin Ahlus sunna. Amma kaga saɓani ne na aqida, amma furu'ul aqida. Allah ya sa mun fahimta. To zukatanmu ake so su haɗu, ba haɗuwar harshe ba. Shi yasa duk abin da zai kawo haɗuwar zukatanmu addinin musulunci yake umartar mu da shi. Duk abin da zai kawo rabuwar zukatanmu za ga addinin musulunci ana hanawa. Abin da zai sa ɗan uwanka ya ji haushi saboda ƙudurcewa a cikin zuciya, jin haushin wani shi ke kawo a rabu ta gaske. Za ku iya saɓani amma ba ku rabu ba. To hatta za ka cewa a cikin mu'amalat duk abin da zai kawo a ja layi za ga addinin musulunci yana hanawa. Har ce kar kai ciniki akan cinikin wani saboda zai kawo me? Gaba. Kar kai neman aure akan neman auren wani saboda me? Zai kawo gaba. Duk irin wannan abubuwan musulunci ya hana ne saboda zai kawo kullewa a zuciya. Wani aka kada shi a aure, in ya tafi ya gudu, sai dai a dawo da gawarsa saboda bacin rai da bakin ciki. La'alla ya gama komai, an sallama masa za a bashi, kawai sai wani mai kuɗi ya zo, shikenan sai aka kada shi. Da yawa an yi irin wannan, musamman a shekarun baya can lokacin da matan ba su da yawa. Idan lokacin matan ba su da yawa, sai ga mutum ɗaya, yarinya ɗaya, samari 10. Muna yara haka za ka gani, wancan a tsaye a can, wancan tsaye a can, wancan a tsaye a can, wancan a tsaye a can, kowa yana jira wai ta saurare shi. Duk an yi wannan a baya. In ka je musamman karkara in ka je. Amma in saurayi yana zuwa, in ta ɓata lokaci ma bai zo da wuri, sai ta tafi abin sai ce kawai tana ɓata masa lokaci. To akwai wata dama tana masa waya. To duk irin wannan musulunci ya hana ne saboda zai haifar da ƙiyayya a cikin zukatanmu da juna. Allah baya so. Da haka Allah ce fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan, kuka zamo ƴan uwan juna da ni'imar da Allah madaukake muku ta haɗuwar kai ɗin nan. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati la'allakum tahtaduna. Wannan yana nuna mana da Allah madaukakin sarki ce kuntum ala shafa hufratin minan nari, kun kasance a gabar ramin wuta sai Allah ya tsamar da ku. Ashe gaba da junan nan, da ƙiyayyar junan nan, da rabuwan zukatan nan, wannan yana kai mutane zuwa ga shiga wuta. Lokacin da Allah Maɗaukaki haɗa kansu sai ya ce to da wannan haɗuwan kan ne da kuna bakin gaba, amma Allah Maɗaukaki ya tsamar da ku. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Allah yana bayyana muku ayanku ne dan ku shiryu, kada ku bi hanyar da za ta rarraba ku. Kaga wannan ayar cike take da kiran mutane zuwa ga duk abin da zai haɗa su zama abu ɗaya, kuma tana kira zuwa ga barin duk abin da zai kawo rarrabuwar kai. Sai Allah ya ce waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf. Waltakum minkum, minkum ɗin nan malaman tafsiri wato suna da fahimta guda biyu akai. Akwai masu ganin min ɗin nan, wato min ɗin nan sila ce, ba tab'idiyya bace. Wato waltakum minkum ummatun Ai wal takunu ummatun, ku zamo al'umma wanda ya da'una ila alkhairi, suna kira zuwa ga alheri, wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Wato wannan al'ummar gaba ɗayanta ana umartan da ta zamo mai wannan aikin. Saboda shi ita da'awa, umarni da kyakkyawa da hani ga bari ga mummuna, fardu kifaya ne. Wajibi ne akan al'ummar gaba ɗaya ta yi, ba kowa ba, amma wajibi ne akan al'ummar a haɗe, amma idan wasu suka yi sun ɗauke wasu. To ana isar da saƙon al'ummar su sani wajibi ne akan su gaba ɗaya. In aka samu wasu suka yi, wajibin ya sauka. Amma idan ba a samu wasu wanda suka yi ba, duk al'ummar gaba ɗaya sun ba da cikin laifi. Wasu malaman suna ganin min ɗin nan tab'idiyya ce, saboda ai shi dama al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar wajibun ne kifa'i, ba dole ne akan kowa ba, dan wani ba shi da kudura. Ai ba koyaushe ne zaka ga munkari kana da ikon kawar da shi ba. Wani lokacin kana ganin saban Allah ana yi, amma ba yanda ka iya, dan yafi ƙarfin ka. In aka ce fardu ainin ne fa, to fa ko zaka mutu sai kai. Zaka zo ka samu taron sojoji misali da bindigogin suna shan giya, ka tsaya al'amru bil ma'rufi wannan anil munkari? Eh, lala zai yiwu? Za ka yi wannan gangancin? To in fardu ainin ne dole akan kai. Wai Allah ji malam Daurawa ba dan ya mutu ba. Sun tafi Turai kwanaki can, sai suka je suka ga wato asalin inda ake yin baɗala. Mata tsirara haihuwar uwarsu, zindir haka suke mata wurin. Aka ce gafarta malam, ga aikin hisba fa nan fa. Ya ce tab, a wani hidin Musa Allah isa kawai buce. Abu ya fi ƙarfinsa. To tunda fardu kifaya ne, sai suka ce min ɗin nan tabi'idiyya ne. Ai abin da ake magana shine wal takum minkum ummatun, dole a samu wata al'umma daga cikinku wanda za su iya su rinka yin wannan aikin. Shine al-Imam Ibn Kathir ya ce wal maqsudu an takuna firqatun mutasaddiyatun li hadha sha'an. Yace abin da ake nufi shine dole a samu wani taron mutane, a samu wasu jama'a, a samu wata ƙungiya, a samu wata haɗaka mutasaddiyatun li hadha sha'an, wanda za ta tsaya wannan aikin take dan al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Sai Allah ya ce wa ulaika humul muflihuna, kuma wanda suka yi hakan su ne masu rabauta. Domin Allah yana son al'amru bil ma'ruf wa nahyi. Har ma wasu malamai suka ce shine hikimar ma da yasa aka bar shedan, saboda in babu shedan za a yi al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, kowa ya zama mutumin kirki. Shi kuma Allah yana so a rinka umarni da kyakkyawa, ana hani ga barin mummuna. Kuma in akwai shaidan shine zai rinka sawa mutane allazi waswisu fi sudurin nas, su rinka saba wa Allah, sai a samu masu da'awa al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, a samu masu zuwa jihadi. Kaga da jihadi ma ba za a yi ba inda ba shaidan. Sai Allah ya ce wala takunu kallazina tafarraqu, kada ku zamo kaman waɗanda suka rarraba, wa ikhtalafu, suka sassaba. Nan kalma ce guda biyu, at-tafarruq wal ikhtilaf. Wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu, kada ku zamo kamar waɗanda suka rarraba suka sassaba. To me bambanci kenan da rarrabuwa da sassabawa? At-tafarruq wal ikhtilaf. Suka ce at-tafarruq wato ya fi muni akan al-ikhtilaf, domin za ku iya sabawa a fahimta kai da wani, ikhtilaful ara, ni kaza na fahimta, kai kaza ka fahimta, amma ba mu rabu ba. Sau nawa za ku iya sabawa da matarka akan ra'ayi? Ai ita kaza take so a yi, kai kaza ake so a yi, ko ba haka ba ne? Amma ko ba ku rabu ba. Amma at-tafarruq yana nufin cewa kowa ya ja layi ne. Ashe kaga ya fi muni. To a nan sai Allah maɗaukaki ya gabatar da wanda ya fi muni, Dan a kiyaye shi shine duk abin da yake rabuwa ne, a riƙa gaba da juna da faɗa da juna, domin rabuwa tana nuna cewa gaba ake yi da juna. Kai ba ka son wancan, shi ba son ka. Ba ka son ci gabansa, ba ya son ci gabanka. Yana son sharri ya same ka, kana son sharri ya same shi, to an rabu kenan. To واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات yana nuna maka cewa al-ikhtilafu ba'da al-bayyinat shi yake kawo at-tafarruq. Ai mun karanta ayoyi da yawa da suke nuna cewa Allah madaukakin sarki ya zargi Yahudu da Nasara saboda sun saba ne bayan hujja ta zo musu. Shi wanda ya saba saboda bai samu hujja ba, wannan ana masa uzuri. Ya saba abin da yake daidai amma bai samu hujjar daidan ba ne, shi wannan ana masa uzuri. Amma wanda ya samu hujjar da take tabbatar da ga abin da yake na gaskiya amma sai ki ɗauka, to wannan kaga ba da wani uzuri. A nan ne mas'alatul uzur bil jahl za ta zo, saboda ya jahilci abin sai a masa uzuri. An fahimta ko? Yanzu mutanen da ka ɗauki kisar Usama ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhu. Yaƙi aka je, wani mutum daga cikin kafirai bayan yayi ta'adi wa musulmai, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba Usama ɗin Zaid sa'a a kansa, ya samu dama, sai da ya ɗaga takobi zai sare shi, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah. Usama ɗan Zaid sai wata fassara, ya ce wannan fa imaninsa ba na gaskiya ba ne, tsoron takobi ne. Bayan ya yi ta'adi ya kakkashe musulmai kuma ya ce ashhadu an la ilaha illallah dan ya tsira daga takobi ne, kawai sai sauke masa kai. Aka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu a zahiri wannan abin da ya faru, mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, in ka kashe shi bai hukuncin ka? Na'am, kisa. Hukuncin kisa ne akan mutum. Amma manzon Allah ya kashe Usama? Bai kashe shi ba, saboda kisan da yayi shi yayi wani tawili ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka gaya masa, ya ce me yasa kai haka ya Usama? Yace ai ya faɗe ta ne kawai don tsoron takwabi, ba don Allah ya faɗa ba. Annabi yayi fushi. Usama ya ce sai da na kwammace da sai bayan wannan yaƙin ya faru na musulunta. Kaga da ba da ni za a yi ba. Yace halla shaqaqta qalba, me ya hana ka tsaga zuciyarsa ka gano shin dan Allah ya faɗa ko ba dan Allah ba? Kaga ya saba wa daidai ne fa, amma a rashin sani. To ana uzuri wa mutumin da ya saba wa daidai a rashin sani. Amma wanda ya sani ya saba, to shine musulunci baya masa uzuri. To kaga al-ikhtilaf, sai Allah madaukakin sarki a nan yake cewa wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Suka saba wa gaskiya min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan bayyananun hujjoji sun zo musu na gaskiyar, amma suka saba. To saba wa gaskiya bayan ta bayyana ita take kawo rabuwa. Allah ya ce ulaika lahum azabun azim, suna da azaba mai girma, Allah ka tsare. Wa qala ta'ala, sai malam ya ce Allah madaukakin sarki ya ce cikin fi suratul an'ami, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wa qala ta'ala fi suratul rum, faqim wajhaka lid-din hanifa fitrata allahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi allahi dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun munibina ilayhi wattaquhu wa aqimus salah ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. وقال تعالى في سورة حاميم عين سين قاف شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا Wallazi awhayna ilayka wama wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi kabura 'ala al-mushrikeena ma tad'uuhum ilayhi Allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Allah madaukakin sarki ya ce a sura aya ta farko suratul an'ami aya ta 123 a ta 153 ya ce wa anna hadha sirati mustaqim, kuma lallai hadha wannan sirati shi ita ce hanya ta mustaqiman miƙaƙƙiya, fattabi'uhu, ku bi wannan hanyar tawa. Allah yana umartar mu da mu bi hanyar sa, kada mu bi wata hanyar da ba tasa ba. Wala tattabi'us subul, kada ku bi wasu hanyoyi ba ta Allah ba na Allah ba kenan. Fatafarraqa bikum an sabili, sai ta raba ku an sabilihi da barin hanyarsa. Zalikum wasakum bihi, wannan shine abin da Allah yake muku wasici da shi, la'allakum tattaquna, ko kwa zama masu tsare dokokin Allah. Anan Allah madaukakin sarki yana cewa hanyarsa guda ɗaya ce, kuma ya ce mu bi wannan hanyar. Hanyar nan ita ce littafin Allah da sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Kullum in mun ce littafin Allah da sunnar Annabi, muna nufin kuma akan fahimtar magabata na ƙwarai. Domin hatta littafin Allah da sunnar Annabin, in dai kowa tasu fahimtar zai bi, to za a samu matsala. Za a samu matsala. Wajibi shine komawa zuwa ga fahimtar magabata na ƙwarai. Sun fi mu tsoron Allah, sun fi mu ilimin addini. As-subul, Allah madaukakin sarki ya ce wala tattabi'us subul, kada ku bi wasu hanyoyin na daban. Al-Imam Ibn Jarir rahimahullah ya ce ai wala tattabi'ut turuq al-mukhalifa li hadha at-turuq li hadha at-tariq, ya ce kada ku bi wasu hanyoyin na daban wanda ta saba wannan hanya ta Allah. Fatadillakum anhu, sai ta batar da ku ku bar hanyar Allah. Wa tufarriqakum wa tushattitakum an tariqihi, ta rarraba ku, ta daidaita ku, ta raba ku da hanyarsa. Wa dinihi alladhi shara'ahu, da raba ku da addinin Allah da ya shar'anta muku. Wartadahu lakum, kuma ya yaddar muku da ita, ya yaddar muku da shi. Al-Imam al-Baghawi rahimahullah ya ce wala tattabi'u subul ay at-turuqul mukhtalifa, kada ku wasu hanyoyin na daban, allati ada hadha at-tariqi, wanda ba wannan hanyar ba, mithlu al-yahudiyyah wan nasraniyya, kada ku bi yahudanci ko ku bi nasaranci, wasa'iril milal, da sauran addinai daban. A'a, ku bi addinin Allah. Wakila sai ya ce wasu malaman kuma sun ce as-subul ana nufin al-ahwa wal bid'a, hanyoyin son zuciya da hanyoyin bid'a. Kada ku waɗannan hanyoyi. Idan kun yi haka fatafarraqa bikum an sabili. Ashe bin hanyoyin bata su suke raba mutane. Wallahi inda mutane za su bi addinin Allah, su bi alqur'ani, littafin Allah da sunnar annabi, su cire son zuciya, su bar bid'a, wallahi kansu zai haɗu. Amma in dai za su kirkiri nasu, kowa ya kirkiri nasa, to kan ba zai haɗu ba. Fatafarraqa bikum an sabilihi, al-imam al-Baghawi ya ce ay fatamilu bikum anhu, sai ta kawar da ku daga hanyar Allah madaukakin sarki. Sai ya ce fa aqim wajhaka lid-din hanifan, ka tsayar da kanka ga addinin Allah madaukakin sarki hanifan, wanda yake miƙaƙƙe. Fitrat Allah allati fatara an-nas alaiha, addinin Allah wanda Allah ya kirkiri mutane akai. La tabdila li khalqillahi, babu canji akan addinin Allah. Zalika ad-dinul Qayyim, wannan shine addini wanda yake miƙaƙƙe. Walakin aktharan nas la ya'lamun, sai dai da yawa cikin mutane ba su san haka ba. Munibina ilaihi, kuma ku zamo masu komawa ilaihi zuwa gare shi Allah. Wattaquhu, ku kiyaye shi, ku tsare dokokinsa. Wa aqimus salata, ku tsaye da sallah. Wala takunu minal mushrikina, kada ku zamo cikin mushrikai. Minal ladina farraqu dinahum, daga cikin waɗanda suka rarraba addinin su. Wa kanu shi'an, suka zamo tawaga tawaga, jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kowace jama'a da abin da yake wajenta take alfahari. Kada ku zamo haka. Anan Allah subhanahu wa ta'ala A cikin wannan ayar da malam ya kawo da take alaka da wannan babin, wanda Allah madaukakin sarki yana so mutane su tsaya akan addininsa, su riƙe littafin Allah da sunnar annabi, su haɗa kai, kada su rarraba. Allah madaukakin sarki ya ce mu tsaya akan addini. An yi magana da annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai, wal muradu bihi ummatu, amma al'ummar ake nufi gaba ɗaya. Domin shi annabi sallallahu alaihi wa sallama dama a tsaye yake dar akan addinin Allah. Ana magana da shi, amma ana nufin al'ummar baki ɗaya. Shi yasa da lafazin na mutum ɗaya ne, amma can sai Allah ya ce munibina, kuna masu komawa, dan hadda ku a ciki. Shi annabi idan an yi da shi, to ana yin magana da shi ne a matsayinsa na bawan Allah. Duk yadda kake da tsayawa ba laifi ba ne a ce ka tsaya. Duk yadda ka dage ba laifi ba ne wanda yake gaba da kai cewa ne ka ƙara dagewa. Irin sa ne a ce ya ayyuhan nabi ittaqillaha, ya kai wannan annabi ka kiyaye dokar Allah, ka bi Allah, ka tsare dokar Allah, ka kiyaye Allah. To nan ma Allah madaukakin sarki cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ka tsaya akan addinin Allah. Sai kuma ya ce to shi addinin Allah din a kansa dama Allah madaukakin sarki ya halicci mutane tun tun asal. Fitrat Allah, alfitratu suka ce addini, addinin Allah da ya kirkiri mutane akai. Mun yi magana akan wannan a baya cewa malamai suna da magana guda biyu akan irin waɗannan lafuzan da suke nuna wai asali dama mutane akan musulunci aka yi su sai dai a fitar da su, ko kuma ana nufin an yi su akan tsarin da za su iya karɓan addini ne. Da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra, duk ɗan da za a haifa ana haifansa akan addini ne. Kenan lokacin da aka haife shi musulmi ne shi, sai dai iyayensa su canza masa addini, ko ana nufin cewa an halicce shi ne mutahayyi liqabulid din, wato an halicce shi fitrar yadda aka halicce shi dai addinin musulunci yana ganin sa daidai. In ka ga mutum an gaya masa addinin musulunci ya ga ba daidai ba ne, to an canza shi ne daga yadda yake. Amma al'aslu yadda aka halicce shi shine ana gaya masa addini ya gane daidai ne, ana gaya masa Allah ya yarda. Shi yasa akwai abubuwa da yawa da za ka ga cewa wanda bai taɓa jin magana ba, amma za ka ga akwai abubuwan da suke nuna cewa wato fitrarsa tana nuna masa cewa wato ya yarda da addinin musulunci. Saboda yadda Allah Maɗaukaki tun farko ya halicci tsarinsa. Wannan ne ma ya kawo malamai suke saɓani akan waɗanda ba musulmai ba, yara ƙanana, ‘ya'yan waɗanda ba musulmai ba, wanda suka mutu, me ya makomarsu? Idan an ce dama can a musulunci suke, to kaga direct sai su tafi aljanna kenan. Idan kuma aka ce an halicce su ne da tsarin da da za a gaya musulunci za su karɓa, to a nan sai wasu malamai su kuma suke cewa jarrabawa za a yi musu, za a yi musu al-ikhtibar ne, za a yi musu jarrabawa. Duk wanda inda ya rayu zai bi Allah, to zai ci jarrabawar. Wanda kuma idan ya rayu ba zai bi Allah ba, zai ci jarrabawar ba. To a nan shine wasu malamai suka ce nan fitrat Allah ana nufin din Allah, Allah ce fatara nasu alaiha. Sai Allah ce la tabdila li khalqillahi, ay la tubaddilu khalqallah. Suka ce khabarun ne bi ma'anar amr, labari ake bayarwa amma umarni ne, kada ku canza addinin Allah. Allah ba so a canza masa addini. Duk wannan yana da alaka da rabuwar fa, saboda canza addinin Allah shi za sa mutane su rabu. Musulmai in ne suna kan abin da manzon Allah yake kai ba za su rabu ba. Kamar yadda lokacin da suke raba ma da manzon Allah ya zo musu suka haɗu ko, to in dai an tsaya akan abin da manzon Allah yake kai ba za a rabu ba. Sa'an nan Allah ya sake cewa munibina ilaihi wattaqu wa aqimu salata la takunu minal mushrikin, sai ce minal ladina farraqu dinahum. Al-imam Ibn Jarir ya ce alladhina farraqu dinahum ay alladhina baddalu dinahum, wanda suka canza addinin su, ay faraquhu, suka rabu da shi, wa kanu firqan wa azaban, suka zama tawaga tawaga, ƙungiya ƙungiya, kullum minhum ya'budu shay'an, Kowa yana bautan wani abu daban. Wa bidinin mukhtalifin, kowa yana wani addini daban. Yace kal yahudi wan nasara, kamar yahudi da nasara. Wa kanu shi'an, suka zamo jama'a jama'a kuma akan bata. Domin dan sun yi jama'a jama'a, kowa yana aikin alheri, amma suna kan shiriyar Alkur'ani da sunnar manzon Allah, wannan ba matsala ba ne. Matsalan sun yi jama'a jama'a amma kuma sun hau kan bata ne. Wannan ta hau kan bata, wannan jama'a ta hau kan bata, wannan jama'a ta hau kan bata. Da haka Imam al-Baghawi ya ce wa kanu shi'an ay saru firaqan mukhtalifatan wa hum al-yahud wan nasara wa qila hum ahlul bid'i min hadhihi al-umma. Yace sun rarrabun nan ana nufin suka zamo wato jama'a daban-daban, su ne yahudu da nasara. Sai ce wasu malaman suka ce hum ahlul bid'a, su ne ma'abuta bid'a min hadhihi al-ummati, daga wannan al'umma. Aya ta gaba malam Allah madaukakin sarki ya ce shar'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan. Allah ya shar'anta muku addini wanda yayi wasici da shi wa annabi Nuhu, wallazi auhayna ilayka, da wannan muka yi wahayi da shi zuwa gare ka, wa ma wasaina bihi Ibrahima, da abin da muka yi wasici da shi wa annabi Ibrahim, wa Musa da annabi Musa, wa Isa da annabi Isa. Menene abin da muka yi wasici da shi, abin da muka shar'anta shi din? An aqimu dina, ku tsayar da addini, ku tsayar da addini, wala tatafarraqu fihi, kada ku rarraba a cikin sa. Kabura alal mushrikin ma tad'uhum ilai, abin da kake kiran mushrikai zuwa gare shi ya musu girma. A ce a bautawa Allah shi kadai, wannan abin yayi girma a wajen mushrikai. Allahu yajtabi ilaihi man yasha. Allah madaukakin sarki yajtabi, yana zaɓen man yasha, wanda ya ga dama, ilaihi zuwa gare shi, wa yahdi ilaihi man yunib, kuma yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa, wato man yunib, wanda yake mai da labarinsa zuwa gare shi. A nan ma za mu ga cewa Allah madaukakin sarki yana gaya mana abin da ya shar'antawa annabawan da suka gabata, ya shar'antawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama irinsa. Duk da cewa malamai sun yi ta tattaunawa akan menene abin da aka yi wasici da shi wa annabi Nuhun, aka yi wahayi da shi wa annabi, aka yi wasici da shi wa annabi Ibrahim da annabi Musa, wanda aka yi wahayi da shi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shine wasu malamai suka ce ai gashi nan an faɗi shi a gaba, shine an aqimu dina wala tatafarraqu fihi. Suka ce bayanin ya zo a cikin ayar. Wasu suka ce a'a, abin da ake nufi da shi tauhidin Allah, kaɗai ta Allah. Domin tunda aka fara magana da annabi Nuhu alaihi salam, shine awwalur rusul, shine farkon manzanni. Duk wanda suka zo kafin shi annabawa ne, su ba manzanni ba. Domin manzanni ana aiko su ne cikin mutanen da ana samun masu shirka. Shi ko annabi ana aiko cikin mutanen da babu shirka, ya jaddada musu addini, ya ƙara kiransu zuwa ga shari'a, amma babu shirka. Shi yasa ake cewa awwalur rusul Nuhu alaihi salam, saboda kafin mutanen annabi Nuhu da ba shirka, kowa akan tauhidi yake. Ba amma lokacin da aka fara shirka, sai Allah maɗaukaki ya aiko annabi Nuhu alaihi salam a matsayin manzo. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar alkiyama ya ce idan mutane sun je su ceto, za su ce wa annabi Nuhu alaihi salam anta awwalur rusuli, kai ne farkon manzanni. To shi yasa Allah maɗaukaki ya fara da shi, saboda magana tauhidi ake yi. An faɗi annabi Nuhu alaihi salam a farko saboda a nuna maka cewa maganar manzanci ake yi. Sai kuma aka faɗi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk da cewa shine na ƙarshe. An faɗa maka farkon manzanni don ka gane farkon su, amma sai aka gaya maka manzan Allah sallallahu saboda girmansa bai kamata a jinkirta shi ba. Duk da annabi Ibrahim ya riga shi, annabi Musa ya riga shi, annabi Isa ya riga shi zuwa, amma ba a jinkirta shi ba. Ana faɗan annabi Nuhu, an faɗi annabi Nuhu ne ma don a gaya maka farkon manzanni. Kawai shikenan sai aka sago da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da haka suka ce wannan ayar tana nuna cewa wato tana kira ne zuwa ga abin da annabawa suka haɗu, abin da yasa annabawa zukatansu ya haɗu saboda sun tsaya akan tauhidin Allah. In dai mutane za su yi shirka to za su rarraba. A tsayar da addini wala ta tafarraqu fihi, kada ku rarraba a cikinsa. Ashe tsayawa akan addini, rukun littafi da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kullum shi zai sa mutane kansu ya haɗu. Allah ka haɗa kan al'ummar musulmai. Qala Muhammad ibn Husayn Rahimahullah. In an ce Muhammad ibn Hussein da mun san al-Imam al-Ajurri ne ko? Fa hal yakunu min al-bayani ashfa min hadha inda man aqala an Allah ta'ala? Yace shin yanzu akwai wani bayani da zai warkar da mutum fiye da wannan, in dai mutum zai hankalci maganar Allah, wa tadabbara ma hazzarahu bihi maulana maulahu al-karim, kuma zai yi tunani akan abin da ubangijinsa majibincinsa Allah madaukakin sarki yayi masa tsawa da shi akai minal furqati na rarrabuwa. Thumma alamu, ku sani, rahiman Allah ta'ala wa iyyakum, Allah ya ji kanmu ni da ku, anna Allah ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, qad a'lamana, ya sanar da mu wa iyyakum da ku, fi kitabihi, a cikin littafinsa, annahu la budda min an yakuna al-ikhtilafu bayna khalqihi. Allah ya sanar da mu a cikin littafi cewa ba makawa sai an samu saɓani a cikin halittunsa. Saɓani dole sai an samu. Li yudhilla man yasha'u, dan Allah ya batar da wanda ya ga dama, wa yahdi man yasha'u, kuma ya shiryar da wanda ya ga dama. Ja'ala Allahu zalika mau'izatan, Allah ya sanya wannan ya zama wa'azi, ya tadhakkaru biha almu'minuna, wanda mu'mini za su wa'azantu da shi. Fa yahdharuna al-furqa, su bar rarrabuwa, wa yalzamuna al-jama'a, su lazumci dunkulewa waje ɗaya, wa yad'una al-mira'a, su bar jayayya, wal khusumati, da husuma, fi dini, a cikin addini. Domin daga cikin abin da ke raba kai akwai husuma. Ko a cikin al'amarin duniya ne, in dai mutane suka cika yawan musu, to za su cika yawan rabuwa. Shi yasa addinin musulunci ya hana musu. Duk musun da za a yi bai da wata manufa, to Allah baya son sa. Shi yasa aka ce manzon Allah, wala tujadilu ahlul kitabi illa billati hi ahsan, wajadilhum billati hi ahsan. Mujadala da zama billati hi ahsan. Amma haka kawai musu marar amfani bai da wani amfani. Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ma na lazumce na lamunce wa dukkan mutumin da ya bar musu, duk wanda ya bar musu, ya bar jayayya, ko da yana da gaskiya ya bari, annabi ya ce na lamunce masa aljanna. Ana za'imun bi baitin fi rabadil janna liman taraka al-mira'a wa in kana muhikkan. Yace na lamunce masa aljanna in dai ya bar musu, ko da yana da gaskiya. Musu yana kawowa fada, yana kawowa rikici, yana kawowa saɓani, yana kawo rabuwa. Wa ka iya samun musulmi da musulmi sun daina magana, amma an ka bincika me ya kawo musu wannan musu ne. Kuma wallahi musu sai ka samu ba kan wani abu mai amfani ba. Na taba ganin wani mutum, shi sunansa ko musu, a Kano. Saboda tsabar shi ba a taba ji yayi musu ba, har gwada shi ake yi, sai a zo da wata magana wanda ba zai taba yiwuwa ka yadda ba. Ya ce malam wada, sunansa malam wada, a ce malam wada ai an ce kaza kaza, zai ce ko musu, shi ba musu. Na ce ina ganin irin su manzon Allah yake nufi. Ya ce ko musu, sai aka sa masa malam wada ko musu, saboda shi baya musu. To Allah madaukakin sarki ya hana mu, kuma wa yattabi'una, ya umarce mu da ce, ya umarce su da cewa su bi abin da annabi ya zo da shi, wala yabtadi'una, kada su kirkira. Fa in qala qa'il, idan wani mai tambaya ya tambaya, aina hadha min kitabillahi ta'ala, idan ya ce to ina dalilin wannan magana ta haka ta cewa Allah maɗaukaki ya hukunta dai dole sai an samu saɓani a cikin wannan al'ummar, me dalili? Qila lahu, sai a ce da shi, qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce fi suratu hudin, a cikin suratu hud, walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika la'amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in wa kullan naqussu alayka min anba'i ar-rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak wa ja'aka fi hadhihi al-haqq wa maw'izatun wa dhikra lil mu'minin. Allah madaukakin sarki ya ce walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya ga dama, la ja'ala an-nasa ummatan wahidatan, da ya sanya mutane su zama al'umma ɗaya, ma'ana ummatan wahidatan ala tauhid, zama al'umma gaba ɗaya akan tauhidi. Da Allah ya ga dama da ya haka. Ka san shi Allah ba a ce masa lima, ba a cewa me yasa Allah kai kaza, la yusalu Amma yaf'al wa hum yusaluna. Duk abin da kaga yayi a matsayinka na musulmi, to ko ka gane ko baka gane ba, akwai hikimar da yasa yi haka. Duk abin da Allah ya akwai hikima a ciki. Alimaha man alimaha wa jahilaha man jahilaha. In ka ce komai sai ka gane hikimar, to wani aiki sabo ka baro. Domin ya riga ya faɗa maka wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Kaga kenan duk wanda ya ce sai ya gane komai me yasa aka yi shi, to ya yi shirin ɗaukan dalaba gammo da Bahaushe ke faɗa. Dan ba zai yiwu ba. In dai ka yarda Allah maɗaukaki shi ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da wannan littafi, ya aiko shi da wannan saƙon, to akwai abubuwan da musallamat ne kawai sallamawa yake ko baka gane ba. Ba wai dan baka gane din ba ba a gane ba, a kai ne baka gane ba, akwai wanda ya gane. An fahimta ko? Na? A lokaci ya gane? Ba ku nuna min isharar kuma lokaci ya yi kusa ba. To shikenan sai mu tashi wannan ayar in Allah maɗaukaki ya kai mu karatun gaba. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Abin da muka kuskure Allah maɗaukaki ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.